Kano Alhaji Abbas Sanusi da ya rasu a baya-bayan nan.
Shine hakimin da ya fi kowa daɗewa yana sarauta. Mafi yawan hakimai zaka fahimci suna da wata sana'a da suke yi tun daga garin da akan ɗashi zuwa yau. Ba shago, ba yawon kwangila, daga ofis ɗinsa sai gidansa.
To za ku ji ƙarin bayani a filin amsoshin takardunku. Maka labaran duniya tare da ni Nabeela Mukhtar Uba. Rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa sojojinta sun yi kuskure a kisan wasu ma'aikatan agaji 15 a Gaza bayan ɓullar wani bidiyo da ke aza shakku kan yadda lamarin ya faru.
At a briefing, an Israeli official admitted that account was inaccurate.
Wakilin BBC ya ce a wani taro wani jami'in Isra'ila ya yarda cewa akwai kuskure a bayanan. Isra'ila dai ta dage cewa shida daga cikin ma'aikatan agajin suna da alaka da Hamas, amma bata fitar da hujjar tabbatar da ikirarinta ba. An kai wa ayarin motocin hari ne kusa da Rafa a watan da ya gabata. Isra'ila tun farko ta ce motocin sun bayyana cikin duhu ba tare da kunna fitilunsu ba. Sai dai bidiyon da wani ma'aikacin jinya ya naɗa wanda shi ma aka kashe a harin da alama ya ci karo da ikirarin da aka yi tun da farko. Wani jami'in Isra'ila ya ce sojoji sun yi tunanin tawagar barazana ce lokacin da ta tsaya kusa da wata mota da mayaƙan Hamas suka taɓa amfani da ita. Dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington da sauran manyan biranen Amurka a jiya Asabar, inda suke tir da shugaba Donald Trump da kuma abin da suka kira manufofinsa na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda don nuna adawa da ƙudurorin Trump tun bayan komawarsa fadar White House. Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda aka kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabbin harajin kasuwanci da ya kakabawa ƙasashe.
His foreign policy also came in for criticism. Some protesters
A cewar wakilin BBC, wasu sun soki manufofinsa na ƙasashen waje, wasu sun ɗaga tutar Ukraine, yayin da wasu kuma suka riƙe tutar nuna goyon baya ga Falasɗinawa. Galibin mutanen sun ce matakan da gwamnatin Trump ke ɗauka za su yi wa tattalin arziki illa tare da raunata Amurka. Hamshakin attajirin na ɓangaren fasaha Elon Musk, wanda yake shugabantar hukumar da aka ɗora wa alhakin rage yawan kashe-kashen kuɗaɗen gwamnati a Amurka, ya shaidawa wani taron siyasa a Italiya cewa yana fatan a gaba Turai da Amurka za su daina takaddamar kasuwanci su koma tsarin kasuwanci maras shinge. Yana magana ne yayin da sabon harajin da shugaba Trump ya kakaba suka soma aiki, lamarin da ya jefa tattalin arziki da kuma siyasar duniya cikin rudani. Shugaban ya buƙaci Amurkawa da su jurewa yanayin da ake ciki bayan faduwar da kasuwar hannayen jarin Amurka ta yi. Shi kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce Faransa da Birtaniya za su daidaita matsayarsu a tattaunawa da Amurka game da sabbin harajin domin kare al'ummarsu da kuma harkokin kasuwanci. To labaran na zuwa ne daga BBC. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce zai ƙwace takardun biza na duk masu riƙe da fasfon Sudan ta Kudu, sannan zai takaita ba su duk wata biza a gaba. Ya ce an ɗauki matakan ne saboda gwamnatin riƙon ƙwarya ta Sudan ta Kudu ta gaza karɓar 'yan ƙasarta da aka mayar da su gida.
The administration has warned that countries that don't take back their citizens.
Wakiliyar BBC ta ce gwamnatin ta bayyana cewa ƙasar wato ƙasashen da suka ki karɓar jama'ar su za su fuskanci hukunci, ciki har da janye takardun biza da kuma kakaba haraji. Sudan ta Kudu na fuskantar matsalar tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa da barazanar sake komawar ƙasar cikin yaƙin basasa, bayan da shugaba Salva Kiir ya yi wa tsohon abokin hamayyarsa kuma mataimakin shugaban ƙasar Riek Machar ɗaurin talala. Shugaban Iran ya ce a shirye yake ya tattauna da Amurka bayan da shugaba Donald Trump ya yi barazanar kai wa ƙasar hari idan ta gaza kulla yarjejeniya kan shirinta na nukiliya. Sai dai babu tabbas kan ko Tehran za ta yi tattaunawar gaba da gaba da Mr. Trump ke son a yi. A baya ta ki amincewa da haka saboda matsin lamba da kuma barazana daga Amurka. Kafafen watsa labarai na ƙasar sun rawaito cewa babban kwamandan rundunar juyin juya hali ta Iran ya ce ƙasar a shirye take a yi yaƙi, amma ba za ta takalo shi ba. To labaran duniyar kenan daga nan BBC. To kamar yadda watakila kuka ji cikin labaran duniyar, dubun dubatar mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Washington da sauran manyan biranen Amurka a jiya Asabar, inda suke tirda shugaba Donald Trump da kuma abin da suka kira manufofinsa na kama karya. Ita ce zanga-zanga mafi girma da aka yi a yini guda don nuna adawa da ƙudurorin Trump tun bayan komawarsa fadar White House. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Masu zanga-zangar sun yi Allah wadai da yadda gwamnatin Trump ta kori ma'aikatan gwamnati daga aiki da sabon harajin kasuwanci da aka kakaba a ƙasashe, yayin da zanga-zangar ke ci gaba da faɗaɗa zuwa sauran ƙasashen duniya irin su Birtaniya da Paris da kuma Berlin. A Boston ma dai wasu daga cikin masu zanga-zangar sun ce sun samu ƙwarin gwiwar fitowa zanga-zangar ne saboda yadda jami'an shige da fice na ƙasar ke ci gaba da kai su mame kan ɗaliban jami'a, abin da ya kai ga kama wasunsu. Wata ɗalibar koyon aikin shari'a, Kate Smith, ta shaida wa BBC cewar ta fito zanga-zangar ne saboda ganin yadda aka kama wani ɗalibi ɗan ƙasar Turkiyya a kusa da jami'ar Tufts da ke Boston da aka naɗa a bidiyo a watan da ya gabata. A birnin London ma dai masu zanga-zangar sun ringa ɗaga kwalaye sama suna zagin Amurka tare da kiraye-kiraye da ta daina cutar da mutane. Sun yi ta yin ihun cewar Amurka ta cire hannunta daga kan Canada da Greenland da kuma Ukraine, inda suke sukar manufofin harkokin wajen da Trump ɗin ya samar. A Washington DC kuwa dubban masu zanga-zangar ne suka taru don sauraron jawabin 'yan majalisar jam'iyyar Democrat, inda jawabai masu yawa da aka gabatar sun mayar da hankali ne kan irin rawar da masu arziki da ke bayar da tallafi, musamman ma irin su Elon Musk da ke riƙe da mukamin mai baiwa shugaban ƙasar shawara, ke takawa wajen ganin gwamnatin Trump ta rage kuɗaɗen da take kashewa da kuma rage ma'aikata.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji. A Najeriya, al'umma na ci gaba da jimami kan munanan hare-haren baya-bayan da wasu 'yan bindiga suka kai wasu yankunan karamar hukumar Bokkos da ke jihar Plateau, har sama da mutum 50 suka mutu. Ko shugaba Bola Tinubu ma ya yi alƙawarin kama mutanen da ke da hannu a hare-haren domin su fuskanci hukunci mai tsauri. Ita ma ƙungiyar ɗabbaka dimokuraɗiyya ta arewacin Najeriya, League of Northern Democrats, cikin wata sanarwa ta bayyana kaduwarta game da hare-haren, inda ta buƙaci hukumomi su ɗauki mataki. Dr. Ladan Salihu shine mai magana da yawon ƙungiyar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mini.
To wannan abin da ya faru a yankin Bokkos abu ne wanda yake ya yi muni, munin ba za ki iya misalta shi ba, saboda duk inda aka ce an tashi mutum 52 a ƙaramar hukuma sun rasa rayuwarsu ko rayukansu, abu ne wanda daga wa wannan ƙungiya ta mu ta League of Northern Democrats hankali. Shine muke jajinta wa ainihin gwamnati da jama'ar Plateau, tare da fatan Allah ya tsare na gaba ya kuma hana afkuwar wannan mummunan al'amari a rayuwarsu da rayuwar arewa da kuma ƙasa gaba ɗaya.
To ko halin da ake ciki a jihar ta Plateau.
To dole ne a ɗauki tsauraran matakai, matakai kuma na gaggawa, matakai da suke wato na wurjanjan da zai nuna wa jama'a cewa gwamnati tana nuna damuwarta don daƙile wannan mummunan al'amari.
Yadda kuke kallo, mai saurare.
Abin yaƙi ci yaƙi cinyewa a wannan sansani.
Kamar kuna ganin kenan matakan da ita gwamnati take ikirarin tana ɗauka domin magance matsalar tsaro bai wadatar ba?
A gaskiya waɗannan matakan sun gaza. Waɗannan mutane da suke aikata wannan ta'addanci na kisan gilla su san cewa akwai doka, akwai kuma wato hukunci ko kuma hukuma ba. A wannan sashe na Bokkos watanni baya can an yi ɗauki ba daɗi inda jama'a da dama rayukansu suka salwanta. Aka sake komawa ƙasar Mangu, aka sake yi, yanzu kuma an sake dawowa a nan Bokkos. To inda ana ɗaukan matakai na tsaro waɗanda suke na gaggawa, da dole ne za ki ga cewa abin an samo bakin zaren. Amma kullum abin sai daɗa ci gaba yake. Saboda haka dole gwamnati ta yi zobe wa wannan sansani, zobe na wato matakan tsaro, a gano shin me yake faruwa ne. Ana tuƙan makaho ne gaba na an yi gaba baya na warwarewa. To in ba ɗauki tsauraran matakai ba, to haka abin zai sake dawowa kuma gobe a zo wani hira da ke daga abin bai sauya ba, bai kuma canja ba.
Dr. Ladan Salihu, mai magana da yawon ƙungiyar ɗabbaka dimokuraɗiyya ta arewacin Najeriya, wato League of Northern Democrats. To har yanzu muna Najeriya, yayin da gwamnatin ƙasar ke ƙoƙarin kammala shirye-shiryen fara damƙa kuɗaɗe kai tsaye ga ƙananan hukumomi 774. Ita ma hukumar yaƙi da rashawa da kuma ayyuka masu alaƙa da zamba ta Najeriya, ICPC, ta ce ta fara nata shirye-shiryen don fara sa ido kan yadda ake sarrafa kuɗaɗen na ƙananan hukumomi a duk faɗin Najeriya. An ruwaito hukumar tana cewa za ta bi wannan mataki ne domin zakulowa da kuma magance yin amfani da kuɗaɗen ƙananan hukumomin ta hanyar da bata dace ba. Akan haka ne abokin aiki Abdullahi Bello Diginza Ya nemi jin ta bakin Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda kuma shine wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya.
To mun yi marhaba da wannan yunkuri na hukumar ICPC don tabbatar da kawo tsarki da gyara da gaskiya da adalci wajen hada-hadar kashe kuɗaɗen ƙananan hukumomi a Najeriya. Kamar yadda aka sani a baya, da dama kuɗaɗen ƙananan hukumomi an yi badakala da su, an yi abin da ba daidai ba, aikace-aikacen da ya dace a ce an yi don a inganta rayuwar mutane a karkara ta wajen lafiya da wajen ilimi da wajen aikin gona da tabbatar da zaman lafiya.
Cadbury Hot Chocolate.
Sace-sace kuɗin nan da aka ringa yi a waɗannan ƙananan hukumomi ya hana a kawo ci gaba mai ɗorewa a wannan ɓangare, kuma ya hana jama'a a inganta su kuma a gina su yadda ya dace a ce an yi. Saboda haka wannan yunkuri na hukumar ICPC don ta tabbatar da kan cewa za ta sa ido ga duk wata ƙaramar hukuma a ƙasa da ta yi awon gizo ko kuma ta yi barna ko kuma ta sace kuɗaɗen da aka bayar don a yi wa mutane aiki, wannan abu ne mai kyau.
Daga ɓangaren ku, waɗanne fa'idoji kuke gani za a samu daga wannan yunkuri?
Na ɗaya dai za a samu a ringa yi wa jama'a aikace-aikace da kuɗaɗen da ake barewa. Sa'an nan na biyu, za a kawo tsarin gaskiya da adalci. Na uku, mutane za su razana kan cewa in har sun sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi, ko shugaban hukumar local government ne ko wasu jami'an hukumar ƙananan hukumomi ne, sun san cewa in sun yi ba za a ƙyale su ba, kuma za a fallasa su, kuma za a kwato duk abin da suka karɓa. Saboda haka wannan zai sa a ringa yi wa mutane aiki ba tare da an cinye kuɗaɗen ba, ko kuma an yi zamba cikin aminci, ko kuma an yi aikin da ba shi ne ya dace a ce an yi ba. Abu na huɗu shine zai tabbatar da kwarewar jama'a da suke aikace-aikace a ƙananan hukumomi, saboda yanzu kusan ba abin da ake yi, kawai ana jiran lokacin da za a karɓi albashi ne kawai, amma aikace-aikacen da ya dace a ce ana yi ba a yi.
Kuma kana ganin za a iya cimma waɗannan manufofi?
Ni ina ga cewa in dai har hukumar ICPC za ta yi kuma za ta haɗa ƙarfi da ƙarfi da sauran hukumomi da kuma musamman ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma idan har aka horanta waɗanda suka yi ba daidai ba, mutane suka ga cewa da gaske ake, to ina ga cewa za a yi nasara. Amma idan har aka yi yar gida, wato musamman a ƙananan hukumomin da jam'iyyar gwamnati mai ci take, idan sun yi badakalan nan an ƙyale su sun sha labari, to ina ga cewa nan ne kawai za a samu mushkila. Amma idan aka yi ba sani ba sabo, kuma aka yi dan a ƙoƙari a kawo inganta rayuwar jama'a, ina ga cewa za a yi nasara.
Akwai wani shiri da kuke yi don sa ido kan yadda za a kashe waɗannan kuɗaɗe na ƙananan hukumomi?
Za mu ci gaba da aiki da su don mu tabbatar da cewa mun ba su sahihan labarai, mun ba su goyon baya, mun ba su duk wani taimakon da yake ya dace a ba su don a tabbatar da kan cewa an rage sace-sace da ɓarne-ɓarnen kuɗaɗe a ƙananan hukumomi a Najeriya. Mu za mu ba da shawarwari kuma za mu taimaki duk wata ƙaramar hukuma da take so don ta tabbatar da kan cewa ta yi abin da yake ya dace da abin da al'umma suke buƙata. Rashin aikin yi da ake fama da shi an rage shi.
Auwal Musa Rafsanjani, darakta a cibiyar CISLAC mai inganta ayyukan majalisu da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma wakilin ƙungiyar Transparency International a Najeriya. To a Najeriya da kuma Nijar yanzu ƙarfe 8 saura minti 16. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. Tun farkon shirin kun ji cewa rundunar sojin Isra'ila ta amince cewa ta yi kuskure a bayanan da ta bayar game da kisan wasu ma'aikatan agaji a Gaza cikin watan Maris. Yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum a filinmu na amsoshin takardunku daga sashen Hausa na BBC, sunana Zulaiha Abubakar. Za mu fara da tambayar Ibrahim Hassan Gobir wanda ke neman tarihin marigayi Galadiman Kano Malam Abbas Sunusi. Kuma don jin amsar wannan tambaya, abokin aiki Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Ibrahim Hussaini Dawakin Tofa, kai koman makaman Kano.
Shi dai Galadiman Kano Abbas shine ɗan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya, ɗan sarkin Kano Abdullahi Bayero, ɗan sarkin Kano Abbas, ɗan sarkin Kano Abdullahi Maje Karofi, ɗan sarkin Kano Ibrahim Dabo.
An haife shi a shekarar 1933 a garin Bichi.
Bichi kanwar birni.
Na'am, lokacin da mahaifinsa yake hakimin Bichi. To mahaifinsa ya baro Bichi a 1939. Da haka shi sai to ya fara firamare a elementary ta Ƙofar Kudu a 1944.
A cikin birni.
Gidan sarki ma. To daga nan a shekarar 1948 ya shiga Kano Middle School. Ka san a lokacin a tsakanin zaman daga firamare sai middle school, sannan sai secondary school. Akwai middle school a wannan lokacin. Sannan a shekarar 1953 ya samu shiga makarantar koyon Larabci ta SAS. Sannan a shekarar 1960 ya samu tafiya jami'ar Exeter a London domin yin diploma kan harkar tafiyar da ƙananan hukumomi a ƙasashen Afirka a jami'ar Oxford da ke Ingila. Kuma ya halarci kwasa-kwasai da tarukan ƙara juna ilimi da dama.
To kamar waɗannan mukamai ya riƙe a lokacin rayuwarsa?
To abin da ya fara shi ne ya fara aiki a NA da muƙamin jami'in aikin gayya da taimakon kai da kai, wato kan abin da kira cooperative inspector, a shekarar 1956. A shekarar 1957 ya zama jami'in duba kasuwanni na NA, wakilin ciniki. Da yana wannan aiki a shekarar 1959, mai martaba sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya yin ɗaya sarautar sarkin dawakin tsakar gida da aikin hakimci a Ungogo. Ya shekara ɗaya sai aka tashe shi, sai aka mai da shi Kiru. A shekarar 1963 aka sake masa canji zuwa gundumar Waje da sabuwar sarautar ɗan iyan Kano lokacin sarkin Kano Muhammadu.